Idan na yi magana ya su fito suna cewa ai yan Kannywood sun taimake ni, su suka min talla. To wannan ba za ka ce kar su faɗa ba, tunda su ba su san ya taimako yake ba.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum jama'a, yau ga mu da babban bako. Na san wannan ba bakuwar fuska ba ce ba. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Ga mu da Dr. Alhikima, Islamic Medicine, kuma dan gwagwarmayar siyasa. Dakta, muna so kaɗan can kuma tarihi kamar yadda aka saba.
So alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Sunana Abdullahi Haruna, wanda aka fi sani da Alhikima. To wannan shine a taƙaice. Kuma ni haifafen jihar Yobe ne, cikin karamar hukumar Guru, wannan a nan aka haife ni. Na yi karatu a matakin firamare, na yi karatu a matakin sakandare, duk a wannan garin. Daga nan kuma na shiga yawace-yawace da neman sani a ɓangaren itatuwa da kuma sassaƙe da kuma magungunan gargajiya. Wannan shine a taƙaice, insha Allah.
Ta Malam Dakta, za mu fara tambayoyi. Tambayoyin suna da yawa, sai dai mu ɗan takaita.
Na'am.
Dakta, bayan kowa ya san ka a ɓangaren magunguna, kuma kwatsam sai aka ga ka fara harkar siyasa. So dama kana da ra'ayin ne yasa ka fara harkar siyasa, ko kuma dai irin kamawa ta yi? Ka san akwai wanda yake tashi da burin abu, ko kuma wanda kawai sai ya girma kawai sai ya tsinduma akan abin. To ya aka yi hakan ta faru?
To gaskiya ni ba ni da ra'ayi na harkar siyasa a lokacin da na taso. To amma daman Allah shi yake tsara wa bawa rayuwa ta yau da kuma ta gobe.
Haka ne.
Amma abin da ya kai ni ga siyasa shine soyayya. Soyayyar da nake yi wa Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Ina ganin sa a kafafen sadarwa na zamani da kuma sauraron waƙoƙinsa da kuma irin yadda nake ganin movement ɗinsa na taimako da yake yi daga nan zuwa nan, musamman garinsu. To wannan ne ya kulla soyayya tsakanin ni da shi, ina har na nemi mu haɗu, kuma da haɗuwar Allah ya sa mata albarka, ya zamanto ina ɗaya daga cikin a yanzu masu bashi gudunmawa a harkokinsa na siyasa da kuma harkokinsa na rayuwa da ma ɓangarori da dama wannan wasu ba za su faɗu ba, saboda muka fara ma'amala, daga ƙarshe kuma ma'amalar ta cure ta zamanto 'yan uwantaka da kuma aminantaka, wannan akwai shakuwa sosai. Kusan abubuwan da muke yi a zahiri, to wanda muke yi a baɗini ma sun fi yawa na ɓangaren ma'amala. Wannan shi ne.
Na gane. Dakta, akwai wani ɗan cece kuce da ya faru kwanaki ɓangaren yadda ka fito kai wani wallafa wani bidiyon ka a social media, inda ka kai suka. Dama dai kowa ya san 'yan siyasa akwai sukoki da ake yi, kowa da irin nashi. So amma ganin yadda kai suka sai ja a cece kuce irin ɓangaren yadda ka ce bai kamata a ce 'yan siyasa suna ba wa 'yan Kannywood talla ba. Idan za su ba da talla, ya kamata a ce su nemi 'yan midiya su bada. So kowa da irin nashi fahimtar. Kuma a yanayin magana da kai, ka san wani lokacin maganganu wasu suna yi sai a ɗan yanko wani ɓangare kaɗan daga cikin magana da mutum yi, ba za a ji full ba. So muna so ka faɗa mana menene dalilin da ya sa kai wannan abun, kuma ka faɗi wannan, me dalilin ka naka, kuma me ka hango har ka iya faɗar wannan abun?
To alhamdulillah, kusan da ni na hana kaina wannan maganar kwata-kwata tun da an yi ta farko, saboda ina da mai iya tsawatar min.
Haka ne.
Wannan in nayi abu zai iya cewa ka kyauta, wannan kuma in nayi ba daidai ba zai ce baka yi daidai ba.
Haka ne.
Kusan idan ya faɗa mun kuma ina ji, shi yasa da na tattare maganar gaba ɗaya na ajiye ta a gefe. Amma tun da ka tambaya, kusan siyasa ne a maganganun da na yi, siyasa ne zalla a cikinsa. Kusan na yi magana wacce har ta kawo cece kuce kuma ta game masana'antar Kannywood gaba ɗaya, da wanda ma nake ma'amala da su da ma wanda bana ma'amala da su, da suka shiga ƙarƙashin maganata.
Haka ne.
To ka san ita siyasa, idan za ka taɓa wani ɓangare sai ka taɓo da ƙarfi tukunna Abin zai je inda kake so ka je. Kusan a maganar da ne akwai saƙon da nake so na isar, kuma duk wanda nake so saƙon ya je musu ya je musu. Kawai na buɗe maganar ne don ta yi faɗi sosai ta tafi ta kai ina
yawa dan wani ɓangare ka kai su kaka.
yawa Yawa, to amma ba wai hakan yana nufin ina da matsala da duka 'yan masana'antar Kannywood ba.
Na gane.
Ban da wata matsala da su. Kusan in ka kasa Kannywood kaso 10, kaso 9 ina da kyakkyawar mu'amala da su ta kusa. Kusan kashi ɗaya ne wanda babu mu'amala da su, su ma don wani abin na mu'amalan bai haɗa mu ba. Zan iya cewa a masana'antar Kannywood a kusan shekaru 5 da na yi a ciki, na yi mu'amala da mutanen da wanda suka yi shekara 20 a Kannywood ma wataƙila wasu ba su yi mu'amala da irin mutanen nan ba. Sai dai suna jin labarin wani kaza, wani kaza, saboda ba abin da zai haɗa su, amma suna masana'anta ɗaya. Amma ni da na shigo masana'antar, a lokacin da na shigo, duk wani wanda yake tashi, kama da producer, kama da director, kama da crew da suke aiki, kama da jarumai, ba wanda ma'amala bata taba haɗa mu da su ba, kuma ma'amala ta karuwa. Menene? Kusan ni daman duk lokacin da na ce a zo, to aiki za a yi. Duk lokacin da na kira, talla zan bayar. To kaga muna da ma'amala sosai. Amma ka san ita siyasa, shi dan siyasa shi yake fahimtar yaren siyasa. Ai zaka gani so da yawa, zaka ga ana dabi tsakanin jagorawa ne da jagorawa da na siyasa, amma an haɗu ya kake gani?
Ai ko a wayan mulkin ma an haɗu sai ga gansu.
Sai ka gan an haɗu, ko biki ya haɗa, ko aure, ko wani abu haka, za ga ana ta mu'amala mai kyau.
An bar na ƙasa.
Amma kuma aka koma teburin siyasa fa, sai ga ana ta bada wuta.
Sai a je a
To kusan abin da wasu basu gane ba daga cikin 'yan masana'antar Kannywood, ni yanzu na narke na zama dan siyasa. To in zan yi magana ta, za ta zama irin ta 'yan siyasa ce. To amma wasu daga ciki wanda su suna aiki, suna masana'antar Kannywood kuma 'yan siyasa ne, suna fahimtar irin yaren da nake yi. Amma wanda ya zama to tsagoro kawai dan Kannywood ne amma baya siyasa, to sai ya ji maganar ta zo masa gingin gingin gin da girma, yawa ne da ba mu da, saboda mutane da yawa sun tura min saƙon karta kwana cewa ya haka kuma mu da ba mu da mu'amala da kai, kaza kaza, jiya ma mun haɗu, me muka yi? In wani ya maka laifi, ai mu bai kamata ka mana kuɗin goro ba, kaza kaza. Na wasu na samu na amsa, wasu ban samu na amsa ba. Amma dai kawai wani yare ne na siyasa wanda su wannan suke cikin Kannywood kuma 'yan siyasa ne. Bayan magana da ne, ai mun haɗu da yafi a irga, kuma mun yi mu'amala ta zumunci da girmamawa, an yi wasa da dariya, sun zolaye ni, na zolaye su. Amma wasu in na ɗauko ma rubuce-rubucen su a kafafen sadarwa, ya ka ɗauka in mun haɗu ba irin za su kawo duka ko ni ma zan kai duka. Daga cikin wanda suka zafafa a kafar sadarwa ta Instagram, ina ga a kwana ɗaya, biyu, uku, yana tsakiya da rubuce-rubucen ma muna haɗuwa, muna gaisawa, he tsokane ne, tsokane, mai wasa da dariya. To wannan shi ne siyasa. Kusan wanda suke Kannywood ba su fahimci siyasa ba, ni magana ta da na yi ta siyasa ce.
Haka ne.
Kuma ba yana nufin cewa na yi condemning ɗinsu gaba ɗaya ba ne, amma wanda suke cikinsu kuma 'yan siyasa ne sun fahimci me nake nufi, duk da cewa wasu ba za su fahimta ba. Wannan yasa na fito ma daga baya na ba da haƙuri, amma ina ba da haƙuri ne ga wanda ba su fahimta ba.
Kuma yanda ka zo kake ba da haƙurin, sai kake kallon takarda kake yi.
Eh, ka san tunda siyasa yanzu ta shiga jikina, ai kan na zo in ban rubuta abin da zan faɗa ba, kan na sake sakin layi, Sake harba wani abin.
layi.
Amma dai har ga Allah, lalle akwai kuskure a ciki a abin da na faɗa. Kuma shi Alhaji Dauda Kahutu Rarara, wannan a siyasance shine jagora na, ya kira ni ya gaya min irin kurakuran da yake ciki.
Amma wasu suna ganin kamar ma shi wannan abin da kai kamar sawarsa ce shi yasa ka kai aiwatar da haka.
Eh, ka san shi an saba ganin sa a cikin ma'amala ta siyasa yana zafafawa. Yasa idan ka zo da zafi za a ga kamar daga wurinsa ne. Amma kuma shi a ma'amalarsa ta wacce ba ta siyasa ba, ta yau da gobe, mutum ne wanda baya son a dinga lalata ma'amala.
Haka ne.
Misali, idan yana ma'amala da kai, ko da ka mai abin da bai ji daɗi ba, to zai iya yin haƙuri don kar ma'amalar ku da shi ta lalace.
Lalace.
Ka gane? Daga cikin bayanan da ya mun, ya ce ita ma'amala gina ta ake yi, ba a karya ta.
Haka ne.
Ko da akwai mutanen da kake da matsala da su, to akwai lokacin da zaka ciza ka busa saboda kar a lalata ma'amalar.
Haka ne.
To abin da yasa wasu suke ganin cewa kamar shi yasa ni, suna ganin wasu maganganu na sun yi kama da irin salon maganganunsa na siyasa, in ya tashi taba ɓangaren adawa yana zafafawa. To ni ma na zo na taba wani ɓangare na zafafa, yasa ake danganta magana da shi. Amma a zahirance, yanda mutane suka ga maganar a kafar sadarwa, shi ma haka ya gani.
Kuma da ya gani, ina ga ba a yi mintoci kaɗan ba, ya kira ni yake gaya min cewa na ga maganganun da kai, amma ai kai attacking ɗin wani kai tsaye, kuma kai condemning ɗin abu da yawa. Ya kamata ka kira duk wanda ya sa wannan bidiyon ma ya sauke. To wanda za su iya taruwa suka taru, wanda kuma suka riga sun saboda wani an sa zai ɗauka ne, ba mutumin kamar kawai ɗauka ya sai ya sa.
Sun taru, Kafin ka neme shi ma abu yayi nisa.
Amma dai na fito kuma na gaya musu yanda na faɗa, wallahi bai san na yi ba, wallahi kuma bai san zan yi ba, kuma wallahi ya gaya min kurakuran da yake cikin maganganun, saboda a siyasar ya fi ni ilimi. Duk abin da zan faɗa a siyasa ya fi ni ilimi.
Wanda ya riga ka bacci sai ya riga ka tashi.
To dole zai ga akwai gurin da akwai kurakurai, kuma na karɓa, kuma ya isa da ya gaya min na ji, saboda shi ne jagora na, kuma ina karɓar daidai daga gare shi in daidai dan, kuma ina karɓar gyara daga gare shi in ya ban gyara. Amma dai mu da 'yan Kannywood babu wata matsala ta zahiri.
Haka ne. Sai
Kusan zaka ga yawanci masu lokacin da abin ya faru ma, masu yin maganar a kowane in za su yi maganar ma sai sun manta, to kai haƙuri ne ma fa zan kare ɓangare na, ya ce a to ai daidai ne, ai siyasa ce, he kai. To kaga akwai mu'amala kenan.
Gaskiya ne.
Akwai wanda bayan sun yi masu da kansu za su yi screenshot da su tura su ce to ni ma fa na biyo ta kanka, sai haƙuri. Ne ce to ai babu wata matsala, ni ma ai na yi iya abin da na yi, kuma daman ai in ka faɗa dole za a faɗa maka.
Haka ne.
Kusan ni in na yi magana, tun da na fara harkar siyasa nan da Alhaji Dauda Kahutu Rarara, na zamanto ba na tsoron duk abin da za a faɗa, saboda ai na san gun da na shiga, wurin da daman ake suka ne.
Haka ne.
Saboda haka idan ni ma zan yi magana, to ba na shakkar me za a maida min. Kafin a maida min abu na ji ciwo, na san za a faɗa.
Haka yake.
Wataƙila ma abin da ni nake tunanin za a faɗan, sai in ga ba a kai ma ga nan ba, an rage.
Abin da bai kai ga
Kawai dai zaka ga wasu ne idan na yi magana ya su fito suna cewa ai yan Kannywood sun taimake ni, su suka min talla. To wannan ba za ka ce kar su faɗa ba, tunda su ba su san ya taimako yake ba. Tsakanina da yan Kannywood kasuwanci ne muka yi, kuma a kasuwancin nan ni ne ubangida, ka gane? Saboda aini nake kawo talla, su suke min talla. Duk da a ma'amalar da muka yi ba zan ce ba su ban gudunmawa ba. Kusan in na ce Kannywood bata bani gudunmawa ba, na yi ƙarya. Amma ni gudunmawar da na bayar ta fi wacce aka ba. Amma wannan ba wanda zai fahimci wannan sai waɗanda su muka yi ma'amalar da su.
To sai ka fahimta Wasu daga ciki.
Ka fahimce ni? Alhamdulillah, abinda nake so dan kallo ya gane, ni mai kayan siyarwa ne, su kuma masu talla ne. Da mai talla da mai abin da za a tallata, waye a gaba?
Mai kayan.
To ni ne mai kayan. Duk wata masana'anta wacce ta zamanto, ko kuma duk wata kafar sadarwa wacce ta zamanto tana buƙatar a bata talla, to kusan zaka ga su ita wannan masana'antar ita take bi. A yanzu misali, akwai gidajen TV manya-manya da suka yi shura, ai suna da ɓangare na musamman na kasuwanci wanda suke haɗa masu tafiya masu tuntuɓi kamfanoni cewa ku ba mu talla, za mu ma muku discount na Yawwa, za mu muku sauƙi, za mu muku menene.
Sell agent kenan.
To saboda haka duk wata masana'anta ko kuma duk wani ɗan kasuwa wanda ya zama to shi wani platform ne da shi wanda zai aza tallan mutum, a ƙa'ida shi yake bin mai kaya ya ce kawo na maka talla.
Wannan haka yake saboda Haka ne.
Haka yake a zahiri. Saboda haka ni ma'amalar da muka yi da su, sun bani gudunmawa sosai da abin da Allah ya musu baiwa da shi. Ni kuma na zo da kuɗi na ne, na ce to zan biya ku, ku yi mini kaza. Na sama wa masana'antar aikin yi ne, su kuma sun tallata ni. A lokacin da na zo, ba alfahari ba, shekara 5 baya, akwai waɗanda manazarta ne a cikin masana'antar Kannywood, mun sha zama da su kuma sun sha turo min saƙo na karta kwana, wanda suna alfahari da zuwa na, saboda lokacin da na zo ni na kawo, ba ina ma alfahari ba, idan ka duba fina-finai baya na shekara 5 zuwa 6, ba a san talla ba. Abin da aka sani a fim shine idan ni producer na fim ɗina, idan fim ɗinka ya fi nawa tafiya, sai in baka fim ɗina kamar talla.
Sa trailer ko.
Alhamdulillah, kuma ba magana ce ta kuɗi ba, magana ce ta taimake ni in taimake ka, muna tare. Kusan ni na zo da tunanin cewa a cikin fina-finai na Hausa da ake sawa a YouTube za a iya saka talla. Ba ina cewa dole sai na zama ni ne farko ba. To duk wanda aka ba lamba ta ɗaya, sai an ban na biyu. Idan aka duba ba na biyun ku, dole a ban lamba ta ɗaya. Ni na kawo wa producer cewa za ka iya fim na miliyan kaza misali, amma kuma za ka iya karɓar tallan miliyan kaza. Idan ka hada da revenue ɗinka na YouTube da kuɗin da ka karɓa a talla, ka taimaki masana'antar sosai, kuma ka sama wa yaranka aiki. A lokacin Ba na mantawa, akwai manya-manyan fina-finai da a yanzu suke shura. Ba zan kama sunansu ba, amma da na neme su na ce, "Ku zo zan ba ku talla ku yi." Ka ce, "To daman ana sa tallan kaza." Ka gane, suka yi ta mamaki. Na ce, "A za ka sa kuma za ka ga abin da zai faru." Da na bayar aka fara sawa, sai masu ire-iren sana'ata suka fara koyi da ni. A ai kaga wani ana mai talla, saboda a lokacin kawai mutane sun fi ganewa wai ai talla a gidan TV ake ko gidan rediyo.
Gidan rediyo
Saboda kana kama gidajen rediyo zaka ga tallan magani ko kuma tallan wasu kamfanoni. In ka kama gidajen TV kanana kanana zaka na ganin tallukan magani a lokacin, amma zaka kalli fim har ya kare ba za ka ga tallan magani ba.
Haka yake.
In ma akwai tallan wani abu, ba na maganin.
Haka ne.
To alhamdulillahi, da na zo sai mutane suka yi ta zuwa, kuma masana'antar ta samu kuɗi da mu sosai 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 sosai. Mu kuma mun samu karbuwa a cikin mutane ta dalilin tallan da suke yi mana. Saboda haka tsakaninmu da yan Kannywood, in a wannan ɓangaren ne, in suka gode min so 10, in na gode musu so 10, to za su gode min so 20.
To malam dakta.
Saboda haka ya yasa wasu masu cewa ai butuli ne yan Kannywood sun mai kaza, bana jin haushi, saboda shi ai bai san me a ƙasa ba. Shi kiransa ake yi yayi aiki a sallame sa. Amma wanda ya kai matsayin producer, wanda shi zai cire kuɗin sa yayi aikin, ai ba zai ce min haka ba, ka gane? Saboda shi ai ya san menene ake nufi da kasuwanci, tunda shi dan kasuwa ne.
To malam dakta, kun ji dai kaɗan daga cikin bayanin. Tambaya na gaba, ta yaya aka yi har kuka haɗu da mai girma Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, har kuka fara wannan mu'amala wanda kana ganin yanzu Alhikima, kana ganin ciyaman zaka ga dakta, kafin kuma a auri Hajiya Aishatul Humaira, dama kuku ne ake yawan ganin ku. Ta yaya aka yi har kusancin nan ya zo, duba da kai ba ɗan fim bane ba, kai ba mawaki bane ba, kai ba ɗan siyasa bane ba, ɓangaren ka da nashi bai ɗaya, bai zama taɓa zama ɗaya ba?
Sosai.
Amma kuma kusanci yanzu sai ya zama cewa ko abu zai sai ce ku yi wa Alhikima magana, ko ku yi wa Alhikima. To ta yaya aka yi wannan abin har ya zo?
Eh, haɗuwar mu da shi yana daga cikin ƙaddarar rayuwa. Shine Allah ya rubuta zai haɗu da ni, Allah ya rubuta zan haɗu da shi a lokacin da kowa bai taɓa tunanin akwai wata gudunmuwar da zamu ba wa juna ba. Kusan ni ma kaina wani lokaci ina tunanin ya aka yi hakan ta faru, amma dai baka tambayar Allah dalili, in yayi abu sai dai ka gode masa.
Haka ne.
Kusan ma'amalar da ake ganin mu da shi a yanzu ta zahiri, to ta baɗinin ma ta fi haka, saboda akwai amintuwa sosai tsakanin ni da shi, kuma akwai ma'amala mai kyau wacce take cike da yadda da kuma amana. To a ƙanƙanin lokaci wannan abin ya faru. Ba za ka taɓa tunanin ɗan adam iyawata ko ƙwarewata ko gaskiya ta ce za ta sa hakan ya ginu ba, sai dai kawai taimako na Ubangiji da kuma Allah ya kadarta za mu yi irin wannan rayuwar da shi. Amma ni ma lalle wani lokaci in na tsaya na kalli yanayin amintakar da ni ya mun da yanayin yarjewar da ya mun, to ina roƙon Allah ya sa kar a samu kuskure ta ɓangare na. Saboda matsayinsa da girmansa da darajarsa a ƙasar, ya zamanto cewa ba wani wanda zai iya dinga waiwayawa yana cewa ya yi abu sai ni. To akwai amana sosai, akwai kuma girma sosai. Amma dai mun haɗu ne ta dalilin aiki. Lokacin da bana mantawa, akwai wata waƙa da aka yi farkon zuwa na, sai na zo na same sa, na ce ni masoyinsa ne, kuma ina so inda dama wannan waƙar da ya yi zan ɗauki nauyi, ni zan yi mata bidiyo a karan kaina. Kawai abin da nake nema daga gurinsa lokacinsa. Ya yi shiru, ya ce to ya ba da lokaci. Aka yi kwana 2, kwana 3, lokacin kusa na dawo na sake tuna mai cin Allah da za a yi, har ranar ta ya zo ya fito aka yi aikin. Kusan wannan shine wani babban abu da ya fara haɗa mu da shi.
Na gane.
Saboda na ce wacce gudu da na ga yana ta ƙoƙari, na gani bari in bashi gudunmawa. Sai na ce wannan waƙar da kai mai suna kaza, ina so ka ba mu kawai lokacin ka, ni na ɗau nauyin ta, za a yi komai da komai. Aka yi, kuma abin ya yi kyau, kuma saƙo ya isa. Daga nan kuma sai na ƙara dubawa cewa to wace gudunmawa zan iya bayarwa a tafiyarsa. Sai na duba wani ɓangarori da ya kamata a ce akwai wanne ya tsaya a gurin kuma yake ba da gudunmawa a gurin, sai na ɗau wannan layin, kuma Allah ya sa wa layin albarka, har ya zo shi da kansa ya yadda da wannan abin, kuma ya sa wa abin albarka, kuma ya yaba, kuma ya karɓa.
Kusan da ai ciyaman kaman yana hurɗa da mutanen Kano, misali mawaka, a jarumai, kuma daga baya sai muka ga gaba ɗaya ya daina alaka da mutanen, sai ya dawo alaka da irin 'yan midiya. To wannan shawarar ka ce ko kuma shawararsa ce?
Eh, to abin da zan ce, kusan Ba daina mu'amala da 'yan Kano.
A ma'ana ba ina nufin ya daina mu'amala ba. Kusan da idan zai tafiya, zai je wurin program ko zai gabatar da wani abu, zaka ga yawanci duka ba ma wani dan media a ciki. To kusan yanzu sai ya zama cewa koda da mutanen na Kannywood, amma 'yan media sun rinjayi abun, sai ka ga an tashi mota biyu uku, an ce nan da Rarara, TikTokers, waye waye an yi. So a wannan shawarar ka ce ko kuma dai?
Gaskiya shawara ta ce. Kusan ɓangare na ne wannan layin da na ɗauko na ta bashi shawara, kuma ina tusa mai abin Allah ya sa ya karɓa. Kuma su ma wanda suke yi din sai suka tsaya suka jajirce su ga matuƙar cewa sun burge sa. To wannan shine shawara ta ce, kuma ni na yi ta ƙoƙari har abin ya samu karɓuwa a wajensa gaskiya. Amma kuma hakan kamar yadda in ke kasan kullum mutane suna ganin kamar ya daina ma'amala da 'yan Kannywood, yana yi sosai ma, kawai canjawa ta yi ma'amalar. Kuma ina tunanin cewa za a dawo, kuma wacce ake tunanin ma za a ci gaba da yin ta, tunda ai siyasa ake, kuma shi dan siyasa ai baya rabuwa da duk wanda zai bashi gudunmawa.
Haka yake.
Ko a cikin masana'antar a yanzu, idan zaka zauna da hika wuni daga safe zuwa rana, to zaka samu manya-manya daga ciki masu yawa suna kiran shi a waya, suna maganganun da ya shafi ma'amalar su. Wasu ma zaka ga sun taso sun zo takanas ne, kawai ma'amala ce ta aiki, aje nan aje nan, ba a ganin su.
Haka ne.
Amma tunda akwai Humaira a ciki, akwai Baban Chinedu a ciki, ai kaga akwai Kannywood.
Haka yake, gaskiya ne.
Kuma su ma wa'annan din insha Allah za ga wani jifa jifa za ka na gani in za a dan tafi wani guri ana dan da wane da wane, ga su Tijjani Asasa ne, duk Kannywood ne ai, ga su Daɗi Hikima, duk yan Kannywood ne, ga su in ka ɗauko irin su Sadiya sosai, irin su Haibat, duk yan Kannywood ne, kuma duk ana mu'amalar da su. Kuma su ma wanda ake ganin suna taron an ɗan ji shiru, ana nan kan hanya da izinin Allah. Ai siyasa ce, buɗe mata ƙofa ake yi. Kawai abin da nake sanar da mutane shine da wanda yake cikin Kannywood da wanda yake media, duk wanda yake da gudunmawa muna maraba da shi sosai. So muke ai mutum ya zo ya ba da gudunmawarsa, saboda wani sai ya zo zaka ga baiwarsa tukun zaka ga ƙoƙarin da zai bayar. Shi kuma dan siyasa ba a taba kore masa mutane, buɗe masa ƙofar mutane ake su zo, da wani ma mara amfanin ne zai zo daga ƙarshe kuma ya zama mai amfani.
Haka yake.
Saboda haka daga cikin masana'antar Kannywood, yan uwanmu, muna maraba. Duk ma masu raɓe-raɓe suna raɓe-raɓe, suna ganin cewa kamar akwai matsala.
ba za a karɓe su ba.
Wallahi babu, babu. In mutum yana kokonto ni ya saman, in kana ganin ma samun sa din akwai nisa, kai baka da hanyar da zaka iya riskar inda yake, ni zan iya buɗe maka hanyar. Kawai dai ya zamanto kana da gudunmuwar da zaka bashi. Ka fahimce ni?
Gaskiya ne.
To wannan shine insha Allah.
To Ba tambaya na ƙarshe, akwai wani gagarumin biki da aka kuka jagoranci, bikin da aka aurar da mutane takwas. Ka san duk aka ce ko hasadan iza hasada, akwai abin da inda an yi mai kyau ana ba da goyon baya. Mutane da yawa sun yaba muku, tunda aikin ba shi kaɗai ba ne ba, sun yaba muku. So wannan ina son ka mun bayani akan ya aka yi har aka samu aka kulla wayannan abubuwan, kuma ya zo a wuri ɗaya, kuma aka zo aka yi auren. Duba da zan iya cewa gaskiya in dai ba irin gidajen sarauta ba, ba na daɗe ban ga an ce an aurar da maza huɗu, mata huɗu lokaci guda, kuma wanda ya jagoranci abun ba mahaifi ba, ba mahaifiya ba, ba kanin uba ba, ba kanin uwa ba, kawai a hurɗa ta rayuwa har aka jagoranci wannan abu. So ya aka yi hakan?
To shi cikin auren akwai darasin da ma mutane ba su sani ba, wanne ya fi komai daɗi da girma. Ka san muna rayuwa kuma muna aure kuma muna hayayyafa kuma akwai mutuwa.
Haka yake.
Babban abin da ɗan adam yake roƙo shine guda biyu: idan ya mutu, Allah ya masa kyakkyawan ƙarshe.
Haka ne.
Ƙarshensa ya zama mai kyau ne, kuma Allah ya bashi wanda zai kula da bayansa, ma'ana iyalan da ka bari. A cikin auren akwai yara mata guda biyu, ‘ya'yan abokin sana'arsa ne, ana ce mai Isiyaku Forest, mawaƙi ne na siyasa. Yawwa, a ciki wannan ya fi komai, don mutane ba a buɗe abin ba ne, mutane ba su sani ba. Wannan abin ya fi komai daɗi kuma ya so wa zuciyar duk wanda ya sani. ‘Ya'yansa ne ya rasu ya bari ‘yan mata suka kai munzalin aure, baya raye kuma ba yanda za a yi. Shi ciyaman ɗin ya ɗauko wa'annan yaran guda biyu ya sama musu mazaje, kuma ya aurar da su, kuma ya ɗau ɗawainiyar duk abin da aka yi. Wannan in dai an ce biki, an san yana da ɗawainiya kala kala, ya ɗauki ɗawainiyar komai aka yi. Sai kuma akwai yaransa wanda yake masa kiɗa mai suna Andas, kuma suna soyayya da kuma wacce yake soyayya da ita, ita ma tana aiki ne a ofis ɗin Rara, ya haɗa su suma.
Ya musu aure.
Uku kenan.
Uku. Sai kuma akwai Abbani, shi ma yaransa ne sananne. Sai kuma akwai wacce yake soyayya da ita ma, tana aiki a ƙarƙashin ofis ɗin Rara.
Interview da ce ganin aka yi bidiyo an hawa kara Aisha Humaira, ya kira ya ce to eh, aka ta faru.
nan ma Sosai, an yi haka.
Ya ce ana soyayya ne.
Wannan an yi haka. To aka haɗa auren, amma ni abin da ya fi taɓa min rai a auren shine wa'ancan marayun guda biyu.
Guda biyu.
'Ya'yan amininsa. wanda sai da na yi
Mutane da yawa wasu ba lalle bane sun san Forest, mawaki ne, mawakin siyasa wanda ya yi rashin lafiya, ya yi zamani, kuma Allah ya karɓi abinsa.
Ya yi zamani. To wannan abin ya fi taɓa min rai, saboda sai da na yi ta addu'ar Allah ya bamu wanda zai mana wannan bayan mun rasu, wanda zai iya kula da yaranmu har ya ce wannan mata ne sun kai munzalin aure, bara a aure su.
Haka yake.
Wannan ni'ima ce babba, kuma abin da ya abin a yaba masa ne, kuma muna fatan shi ma Allah ya bashi wanda za su kula da zuri'arsa bayan bayanan.
Amin ya Amin.
Kuma yanzu ma ana shirye-shiryen za a yi auren kusan mutum 12.
Eh, amma da mu ko? Amma da mu ko?
Insha Allah, in dai ka shirya, ai lafiya launi.
A'a, to ai
Ana shirye-shiryen mutum 12 insha Allah.
Za a
nan da wasu ɗan kwanaki za a yi su kawai.
Kwanaki.
Yaran dai suna nan suna daidaita kansu. Idan sun daidaita kansu, za kuma a shigo da ana shigo da maganar iyaye, iyayen amarya, iyayen ango, kowanne ɓangare ya zamanto an samu abin da ake buƙata. Kawai za a sa rana a yi biki da izinin Allah. Mutum 12 yanzu haka ake shirin yi insha Allah.
Akwai su, akwai, bari na kama suna, akwai su Abbani, ya kamata ya aure su, ya wannan ya U7 ya kamata, saboda dukkan su gwagware ne, ya kamata.
Akwai su gaskiya.
Yawwa,
Kaga U7 kan ya kamata ya aure.
Ya kamata ya aure.
Amma dai ya ce yana dan duddubawa.
Ha, ba sai yaudara yayan mutane da kaje sai ka ji wannan an ce ai Eh, a ba dama shi wannan Kaduna, Kaduna, Kano, dukkan su za a gan suna
Akwai AA bashi. Ya ce yanzu ai yana dudduba shi ma.
To mun gode da wannan amsar gayyatar mu da aka yi. Sannan kuma muna so ka dan ba wa matasa shawara a matsayin ku na wanda kuke da idea da kuma kuke jagorantar wasu bangarori, matasa da wayanda suke da sha'awar fara wasu harkokin media da kuma wanda suke sha'awar yin dai wani abu mai kyau wanda ba zai saba wa al'adarmu ba da kuma musulunci.
So ita media kaman littafin ka ne na rayuwa.
Haka ne.
Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya mutu za a ɗauko littafinsa a ce karanta da kanka a gaban Allah.
Haka ne.
Wannan duk sai ranar alkiyama za a gani. Kowa kuma yana so ya karanta abu mai kyau. Amma ita media, daga ranar da ka mutu za a ma hisabi.
Haka yake.
A ranar da ka mutu littafin ka ne mutane za su yi ta budewa.
Haka yake.
Suna karantawa.
Kai bidiyon banza shi za a
Suna ta karanta ma littafin ka. Ba wai sai ran alkiyama za a taso ka ka karanta ba. Ita media littafin ka ne wanne ranar da ka mutu za a yi hisabi. Za a yi ta karanta maka shi, za a yi ta karanta maka shi, kuma ba yanda za ka yi. Saboda haka ko ma siyasar za ka yi, ya zamanto ka san iya matakin da ya kamata ka tsaya a siyasance.
Haka ne.
Barantana kuma a ce kana da wani content ne wanda kake so ka ja hankalin mutane. Kar ka yadda ka ce bari in faranta wa mutane ne kuma in kona kaina.
Haka yake.
Kana kona kanka kuma kana faranta wa mutane, wannan babban kuskure ne. Bayan wannan, akwai mutane da dama da suke son yin mu'amala da mu ta siyasa kuma ta harkar media. Su ma muna faɗa musu a duk inda kake ƙofa a buɗe take. Muna da mutane irin su AA Bash, irin su Yusaban Sarki, irin su Ahmad AK, irin su Abbani. Duk wanda ka nema zai iya buɗe maka ƙofar da zaka shigo kuma a ci gaba da gudanar da harkar siyasa da kai. Kuma alhamdulillah mun tara mutane sama da mutum 5,000 wanda suke amfani da kafafen sadarwa na social media. Kusan akwai wa'anda da contact ɗinsu baya kalluwa, ma'ana irin abubuwan da suke marasu kyau ne. Dalilin tafiyar mu, dalilin tafiyar Alhaji Dauda Kahutu Rarara, sun haƙura sun ajiye wancan abin da suke mara kyau, sun ɗau layin siyasa suna yin sa. Har ga Allah, ba ina yaban kai ba, idan ka duba media shekara 2 baya za ka ga abubuwan da ake yi na rashin tsari suna da yawa. Amma yanzu za ka ga kusan abubuwan sun setu, abubuwan batsa sun setu, abubuwan da babu tarbiyya, babu kula da al'ada duk sun ragu. Kusan za ga daga masu tallan kayansu na sana'a sai masu harkar siyasa, sai masu faɗakarwa, sai masu tunatarwa. Yanzu ka shiga media haka ne. Amma da kana shiga za ka yi ta ganin abin da za ka na subhanallahi, subhanallahi. Amma wallahi yanzu ka shiga za ga TikTok daga mai talla iya tallata abinsa sai mai tallata siyasa, su ne suka cinye midiyar yanzu. Kuma muna daga cikin wanda muka bada wannan gudunmawa. Ina fatan cewa matasa mu gina yau kuma mu gina gobe. Kuma duk abin da za ka yi, ka yi da gaske kuma ka jajirce.
Za ka kai ga nasara da izinin Ubangiji. In dai da gaske kake yi, to wanda kake yi dan shi zai tabbatar da gaske kake yi, haka kuma Allah zai shaida da gaske kake yi. Saboda haka ba a duk wanda yake da haƙuri kuma yake da jajircewa baya taɓa zama bai yi nasara ba.
Haka yake.
In dai kai mai haƙuri ne kuma mai jajircewa ne, to da izinin Allah za ka yi nasara. Wannan shine shawara ta ga matasa.
Mun gode sosai, dakta. Allah ya saka da kai da Ikon jin wannan huɗubar taka.
To, amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil.
Sai Allah ya sa mun ƙara haɗuwa a karo na biyu.
To, assalamu alaikum. Ko kuma sai mun haɗa gun bikinka.